To jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A halin yanzu dai, kafin zuwa wata rabin lokaci, na bayyana muku irin ababen da suke ta faruwa a kotu kamar yadda kuka kallo. Sannan kuma kun ga wato a shi Kashin Shatima tare da wasu gwamnoni, tare da ɓangaren abin shafi ita ma jam'iyyar PDP da wakilanta da kuma lauyoyinta, kamar yadda kuka ji ake ta karanto wato abubuwa dai baka a dai cikin waɗannan abubuwa da mai makamantansu. Inda a yanzu mun karɓi bakoncin Honorable Aminu Muhammad Mako, wanda yake daga jam'iyyar PDP kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya shafi siyasa. Honorable, barka da shigowa.
Barka, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, yau Laraba 6 ga watan Satumba shekarar 2023, wanda an ce wai uwa wato a rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Inda a yau ne aka sanya ranar da za a yanke wannan hukunci ina ita wato kotun wato sauraron ƙararrakin zaɓe dangane da abin da ya shafi wato a zaɓen da aka yi wanda aka kalubalanci nasarar shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kafin mu kai ga wannan, gwamnatin nan yau ta cika kwana 100 cur da wato rantsar da ita akan wannan sabuwar mulki din. Shin me kuka gani a matsayin ku na jam'iyyun adawa? Ya gamsuwarku da kuma kamun ludayin ita wannan wato gwamnati a cikin waɗannan kwana 100? Domin ku ta bugi ƙirji ta ce ta yi abubuwa da yawan gaske.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato Abdul Fatah, ba wani abu ba ne ba da illa iyaka kaman rashin hankali da rashin sanin me ya kamata da za su ce wai har sun yi abubuwan kware da suka yi na ci gaba. So su gaya mana abu ɗaya da suka yi na ci gaba in banda saka mutane da cikin fitina da suka yi.
To.
Eh, mun san sun yi achieving din saka al'umman Najeriya a cikin masifu da fitina.
Nasarar da suka yi.
Nasarar kenan da suka yi. In banda wannan babu a wace nasara.
To amma honorable, idan ka ce ba su yi ba, masu kallo anya za su iya gamsuwa da abin da kake faɗa, kasancewar a wannan gwamnati ne aka raba jihohi naira biliyan 5 5, wanda tun yanzu da kayan tallafi har an fara rabuwa a wasu jihohi?
To wai ya kai baka sani ba. Shi biliyan 5 5 ɗin da take faɗa, shi ci gaba ne ko ci baya ne?
To wannan dai shi ne, amma dai
Yanzu na an shi korafe korafe daga jiha ta Gombe ya fi sau 20 a yau ɗin nan. Abinda aka ba da, wa'anda ake bawa, an ce wa 'yan siyasa kawai ake rabawa.
Su ya su.
Su ne kawai, su ne kawai yan jam'iyyar APC, su ne kawai ake rabawa. Su din ma sai ka kai tukuna ake baka. To in an baka kam ai baka da ba amfani. So ku daman wa'anda kawai electorate wanda masu zaɓe kawai ku kun tafi kawai daman amma yan rakiya ne, ba abin da za ku samu kenan. Kuma a bincike da na yi, wato biliyan 5 da ake cewa zai raba, ka fa ka sani gida biyu take biliyan 5 din. Biliyan 2 ne gwamnati za ta baka.
Ita gwamnatin tarayya?
Eh, biliyan 3 kuma za ta baka rance ne.
To.
Biliyan 2 za ta baka, biliyan 3 kuma za ta baka rance.
Wannan biliyan 2 din kyauta ne za a baka?
Kyauta ne za a baka.
Biliyan 3 kuma a ba da rance.
Abin da aka ce wai an tara daga cire subsidy, wai kuɗin da aka ajiye rarawar da suka samu shine aka rarraba wannan biliyan
2 din.
So za a ƙara maka da biliyan 3 rance.
Na'am.
To an tafi kenan.
To amma ai honorable, gashi nan ana ta rabon shinkafa a jihohi wanda ko gwamnan jihar Zamfara ma. Na'am, a ne ban samu ba. Watakila suna
Akwai wani naka da ya samu?
Eh, to gaskiya babu wanda ya kira ne ce min gashi ya samu gwangwami ko ɗaya ne.
To ka gani.
Na'am. To amma kuma idan ka duba salon mulkin da kuma salon yadda aka zuba ministocin nan, musamman ɓangaren tsaro, ya nuna cewar gwamnatin nan da gaske take za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a wato a ƙasar nan.
Tsaron Najeriya tsaron akurkin kaji ne?
To.
Ai ba tsaron akurkin kaji ba ne ba. A cikin su biyun ka gaya min wa yake ya san ma me ake kira tsaro.
Kana nufin ba su da ƙwarewa ko me?
Ina wa ya san ma me tsaro a cikin su?
To.
Sati 2 da suka gabata na gaya maka dukkan su, na maka analysis din zuwansu da yadda suka yi da menene kuma tsaro ma me ake kira tsaro. In ba kai ko yaya zan maka abin na gaya maka ma'anan tsaro a nawa ɓangaren ɗan koyo ne zan gaya maka, saboda ni ba jami'in tsaro ba ne ba, ban san Wa'yansu abubuwa, technicalities na tsaro ba. To duk abu yadda za ka yi ka ce min wai gashi ka bani harkan tsaro, sai dai in gugurta iya yadda zan gugurta, amma dai ban san menene a ciki ba.
To amma honorable, ku a ɓangaren ku me kuke ganin cewar gwamnatin na kana nufin kwata-kwata a waɗannan kwanaki 100, wanda al'ada ne wanda ba wai a Najeriya kawai ba, ƙasashen duniya yawanci sukan kwatanta waɗannan kwanaki 100 da ganin cewar an ci gaba ko an samu kuma baya ne. Ba ka ganin watakila matsalar nan da ta kunno kai na juyin mulki a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Gabon, waɗannan ababe sun jawo a matsayin Najeriya wanda take jagaba uwa ba da maman sauran ƙasashen Afirka, sannan kuma shugaban ƙasan kuma shine shugaban waɗannan wato ƙasashe guda 15 da ake kiransu ECOWAS, ba ganin wannan ya jawo ya ɗan karkatar da hankalin shi shugaban ƙasa? Watakila wasu ma suna ganin cewar kwanaki 100 ɗin nan bai kai a iya kwatanta wato gwamnatin nan ta yi aiki ko ba ta yi ba.
To ai ya zo da bad luck ne.
To.
Da rashin iyawansa. Kwana 100 ba kwana ɗaya ba ne ba ko biyu ba ko sati guda ba. Wata 3 hadda wa'yansu kwanaki ake magana ko?
Na'am.
In har ka san abin da kake yi, kuɗin da aka yi a Nijar da Gabon bai shafi tafiyar da tsarin mulkinka a cikin ƙasarka ba. Bai shafe ta ba. Babu abin da ya haɗa ka da wannan. Ajanda ce daman ka riga ka shirya proposal ɗinka yadda za ka tafiyar da al'amuranka. Kana yi ka ɗora su a kan hanya. In ka san abin da kake yi kenan.
Na'am.
Ka ɗora su akan hanya suna tafiya. In wani abu fitina ta taso gefe can gidan makwabcinka, ai ba za ka ce za ka dakatar da abin da kake yi ciyar da iyalinka ba. Ka dakatar da ciyar da iyalinka ba, ka ruga ka ce za ka kashe gidan makwabcinka ba.
ko kuma ka ɗauki naka gaba ɗaya ka ce za ka kai musu.
Bai ma yiwuwa. So abin da yake faruwa, na gaya maka, shi rashin fasaha da basira da gogewa a cikin sanin harkan mulki. Mulki shi yasa kullum nake gaya maka, mulkin Najeriya ba mulkin jiha ba ne ba. Mulkin Najeriya ba mulkin jiha ba ne ba. Jiha state ɗaya ce, jiha ɗaya ce daga cikin jihohi 36 da bakwai da Abuja. Ya ka ƙare da jiharka ƙwaya ɗaya wanda ba su wuce mutum miliyan 2 ba ko miliyan 3?
To.
Ya ka ƙare da wayannan iya mutanen, ballantana a ce yau kana mulkan mutum ɗai miliyan 250 da wani abu zuwa 300. Ta yaya? Mun faɗa, mun sake mun faɗa, kuma kullum muna gaya wa mutane, wanda ya san hanya ya san hanya, wanda bai san hanya ba bai san hanya ba. Ko ya za ka saka shi? Duk yadda ka san za ka saka mutum wai ya koyi abu, in ba iyawansa ba ne ba, ƙwaƙwalwansa ba za ta ɗauki wannan ba, ba za ta ɗauka ba. Aikin jaridan nan da kake yi, wataƙila ni koya za ka zo ka kasa ni ka ce min gashi gashi yadda zan yi, wataƙila ba zan iya ba, saboda ba field ɗina ba ne ba.
Na'am.
Haka harkan tsaro, in ka ɗauke ka yau, na ɗauke ka na baka bindiga, na ce tafi yaƙi, eh, na baka aiki.
Ƙwarai da gaske.
So kowa da irin fasaharsa, kowa da irin basiransa, kowa da irin saninsa da yi. Ba ka haɗa wanda ya yi mataimakin shugaban ƙasa
Na'am.
daga 1999 zuwa 2013 ko abin nan a ce zuwa 17, a ce wai kai za ka zo ka fi shi iyawa. Wanda ya san ƙasan, ya san abin nan ita, ya nemi takarar shugaban ƙasa tun Tinubu na ɗan tale-tale.
Lalle dai.
Yana tallan goro. Tun yana tallan goro Atiku ke neman takarar shugaban ƙasa.
Na'am.
Waye Tinubu lokacin da Waziri ke neman takara? Waye san da Tinubu? Kai ka san Tinubu lokacin?
Lalle dai kan.
A'a.
To amma honorable, idan ka duba al'amarin ƙasa, musamman ma ganin cewar shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda yake damawa da kowane yanki da ɓangare, inda ya maganin cewar hatta kuma jam'iyyar ku ta adawa ya yi muku tayi na cewar zai yana so ya gwamnati ta bai ɗaya, kuma ma gashi ya ɗauko shi gwamna Nyesom Wike daga jam'iyyar ku ta PDP din, kuma ya bashi mukami, kuma babban mukami na.
Wike ɗaɗɗan APC ne.
A'a, to ai hayo ya jaddada aniyarsa ta cewar shi fa yana nan daram a jam'iyyar PDP.
Wike, ka bari ka gani, na baka sati guda.
To fa.
Na baka sati guda, za mu gani.
Za a san matsayinsa?
Za a san matsayinsa.
Na'am.
Kana ɗan PDP, Jam'iyyar adawa, ka anshi tayin ko kuma ka taya ɗan adawanka cin nasara. Me kai?
Lalle kan kayi ci dunduniyar jam'iyyarka.
Ɗaya kenan. Ka zo bayan ya ci ya maka tayi, ka zo ya baka. The worst part, abin da ya fi muni shine a cikin jihohi guda uku da za a yi zaɓe, Bayelsa, Kogi da Osun ne ko?
Na'am, Edo.
Edo. Yana daga cikin kwamiti na APC na yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC na wannan jihohi.
To amma daga baya sun yi amai sun lashe ai.
Su suwaye?
Su jam'iyyar APC dangane da sa sunan shi.
Haukan banza kenan. In babu Rami, me ya kawo abu nan?
Rami. Na'am, to ku dai a wajen ku ba dan jam'iyyar PDP ba ne.
Wike ba dan jam'iyyar mu ba ne ban tun baya ba na faɗa. Kuma ina kan faɗa. Ba ma son shi ya tafi, mun sallame shi ya tafi yasa.
To baya ga wannan, mu haɗa a gurguje, mu haɗa wannan matsala ɗin kafin mu tattaro waɗannan bayanai abin shafi yake faruwa a kotu da kuma matsayar ku wanda kuke kallo an yi adalci ko kuma ba a yi adalci ba, da kuma yadda abu yake wakana. Mu leƙa jam'iyyar NNPP mu ga wato wutan da ya kunno kai a game da shi Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP a zaɓen shekarar 2023, wanda a satin da ya gabata an ta cece ku ce na cewar an samu wasu sun fito sun ce sun kori shi jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Daga baya an jiyo wato Abuba Galadima a wata kafar watsa labarai yana cewa wannan magana ba gaskiya ba ne, domin kuma su wato ruwa da tsaki na jam'iyya din ba su ga sun yanke hukunci ba. To yanzu dai ga shi maganar ta kunno kai a cikin wannan sati, har ila yau an tabbatar da koransa, inda kuma aka je kotu, kotu suka ce a dakata da batun maganar koransa, har yanzu yana cikin jam'iyyar ta NNPP. Shi da haka ta tabbata, menene makomar siyasarsa a Najeriya? Akwai wani magana da ka taɓa yi a nan wajen a cikin wannan shirin, idan masu kallo suna biye da mu, ni na san kayi jirwaye mai kaman wanka, amma dai a yanzu zan so a ce in ji menene ra'ayinka.
To ai Abdul, ka san ita siyasa abu ne a buɗe.
Na'am.
Duk abin da za ka yi, ka shirya gaskiya. In ka shirya gaskiya, insha Allahu koya za ka yi, babu abin da zai zo ya shafe ka. Atiku shekaransa ɗaiɗai, shekaransa sama da 30 da wani abu ko 40 da wani abu yana neman takara.
Na'am.
Yana neman takara. Haka ne?
Na'am.
A Afirka, ko kuma bari in cire maka ma mun ƙyale ka, in ce maka a duniya, a duniya yanzu da muke ciki, ba a yi ɗan talikin da zai yake sustaining ɗin pressure na electoral manipulation kamar Atiku ba.
Me yasa?
Wanda an mai illoli gaba-gaba ta hanyoyi kala-kala, amma bai hana shi ƙasa a gwiwa ba. Ko in lokaci ya zai fito kuma zai kashe abin da yake da shi. In Atiku bai da gaskiya, wallahi Allah ba zai ba shi daman yin wannan ba. In Waziri bai da imani a zuciyarsa, dawar haka hawan jini ya kashe shi, ko kuma da ba za ma ka gane shi ba. Takarar shugaban ƙasa ba fa takarar gwamna ba ne ba.
Ka sani. Takarar gwamna ma nawa kake kashewa?
Lalle dai kan ba kaɗan ba.
Ballantana a ce takarar shugaban ƙasa.
Jihohi 36 birnin tarayya Abuja.
Jihohi 36 da Abuja 37 duka suna gadon bayanka, kai kake ɗaukan ɗawainiyansu. Mutum sama da miliyan nawa?
200.
Ba wai ma wanda za ka mulka ba ma. Wa'anda kullum burinsu suna tatsa ne a jikinka.
Da sunan yaƙin neman zaɓe.
Da sunan yaƙin neman zaɓenka. Wasu su maka gaskiya, wasu su maka yaudara ta nan, wasu su maka abin nan ta nan. Haba. Na gaya maka a nan, Kwankwaso ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba sakamakon mutum ne shi, mutum ne wanda shi kansa kawai ya sani.
To me kake nufi da haka?
Baka yiwuwa, baka isa ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne shugaba wanda za a bi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole sai dai ka bi shi, ba ya bi ka ba.
Na'am.
Amma yau Kwankwaso yana nuna wa duniya cewa shi wuyansa ya kai da bai bi sai dai kai ka bi shi, ko waye ne kai, sai dai ka zo kai mai. Wanda suka mai bautan yaƙin neman zaɓen a wannan karon ga suna kuka suke yi, nerarsa bai kashe ba. In zai je gari ɗan takarar gwamnan nan shi zai mai komai, riga da wando da hula da takalmi da menene da menene, kuɗin jirginsa shi zai mai hayan kuɗin jirgi, private jet ya kawo shi ya mai campaign, ya biya mai kuɗin abinci, duka tawagarsa sai kame. Wannan wani irin abu ne? Shi sai dai kame fa. Ya zaga gefe, na gaya maka ya anshi kaya. Ya To ai cikin zargin ne suke yanzu da jam'iyyar tasu ta gane.
Ta wannan zarge-zarge ne.
Na faɗa nan, na ce maka a cikin jam'iyyar tasu ma a lokacin na ce maka akwai waɗanda suka sani, amma lokaci zai yi za ka je an fito da magana.
Gashi kuma an fito da shi.
Gashi ta fito. Ya zaga ya karɓi nan, ya karɓi nan, ya karɓa wajen Wike, ya karɓa wajen Tinubu.
To ba ka ganin wannan ribar kafa ne?
Wani ribar kafa? Ai siyasa kake yi. In har siyasa, sorry, zan koma da kai baya.
Na'am.
In mutum na so ya siyasa, ya siyasa tsakani da Allah, ya yi tsakani siyasar da yake so ya ci gaba.
To.
Me ya kashe Abubakar Rimi a siyasar shi?
To.
A irin haka ne. Za a zo guguwa ta zo rugu-rugu, ana yana gaba, yana gaba, yana gaba, can an jima zai zagaya an shi wani abu. Yana ansa sai ka je shi kamar ruwan sama ya duke shi.
Subhana.
Shiru. To tafiyar da Kwankwason ya taho kenan shi ma. Mun gaya musu duk ihunsa zai zama kamar karen farauta ne, da lokaci yayi zai sanyi.
Na'am.
Ya je ya karɓi abin da ya karɓa.
Amma wasu suna gani idan har yayi wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu aiki kamar da ko ɓangaren adawa kuke zargi, ai da ya saka masa da wata kujera kamar yadda yi wa shi gwamna wasu Wike, tunda abu ne a bayyane.
Ai sun zauna, sasancin ne bai yiwu ba a tsakaninsu.
A tsakaninsu.
Abubuwan da ka san shi in mutum, me ake cewa greediness ne da Hausa?
Son zuciya ko kuma na'am ko haɗama.
Yawwa, son rai. Yawwa, da haɗama. In son rai da haɗama ta maka yawa, to nan kake mutuwa ba ka je ko ina ba. Ka zo an ce za a yi da kai saboda sakamakon kuɗin da aka baka da aikin da ka yi. Amma ka ɗauko waɗansu sharuɗoɗi ka gindaya. Sharuɗoɗin nan ko kai ne da ni ba za mu yadda da wannan ba. Tun kafin ka zo kana mana wannan sharaɗoɗi. Bai yiwuwa.
Barantana kuma in ka zo.
Balantana in ka zo. Za a baka minista kaza, za a baka minista kaza, za a baka minista kaza. Za a raba gwamnati da kai kenan. Akan kai waye? Akan ka kawo mai arewa gaba ɗaya? Ko kuma akan kai ne mai faɗa wa kowa ya ji da ka ce a zaɓi ne an zaɓe shi? Ta yaya? Ka ce a cikin sharuɗoɗin nasa wasu da ba a bayyana ba, har akwai ajandan 2027 cewa za a je Kashim za a ɗauke shi mataimakin shugaban ƙasa. Akwai ta a ciki.
To.
To, Baka bari ba ma ka sani cewa Allah nan da ya halicce ka, ya yi ka, ya baka dama, akwai ran da za ka iya ganin goben, ballantana ƙarshen shekaran, ballantana nan da shekara 4. To irin wayannan ne shi yasa Tinubu ya ja mai layi.
Ya ce ɗayan ma da aka yi ne bai dai samu ba.
Da ya zo ya gama kushe shi Ganduje, ya kushe shi, ya gama abin da zai yi. Da Gandujen ya zo shi kuma ya buɗe abubuwan da suka yi a lokacin da suka yi mulki tare. Yana daga cikin abin da shi Tinubu ya rikice, ya rasa ma waye ne to da gaskiya.
Subhanallah.
To da baki-baki da baki wuri gwara baki-baki.
Gwara gwara baki-baki.
To dole ya haƙuri ya rungume Gandujen.
Amma kuma in ka dubi Kwankwaso, yana da tasiri a zukatan talakawan Najeriya, musamman arewacin ƙasar nan, wanda kuma kana ganin watakila idan kowace jam'iyya za ta buƙaci Injiniya Rabiu Musa, ko da jam'iyyar ku yau idan ya muku ta yi, na san da gudu za ku zo ku anshe shi, wanda kuma kowace jam'iyya haka ne suke ta
Za mu anshe shi a matsayin ɗan jam'iyya, ba wai ɗan takara a jam'iyya ba.
To amma ba ka ganin cewar yana da capacity sa ya kai a ce an kun bashi takarar To.
Wala bai kai ba. Allah bai kai, bai da capacity wai cin kujerar shugaban ƙasa, bai da shi.
Amma fa yana da nagarta, yana tasiri.
Wallahi bai da shi. Wala bai da shi.
To.
Kwankwaso bai da tasirin.
To a ƙarshe menene makomarsa kuke kallo?
Ah, makomansa shine zai kasance in bai hankali ba zai rinka lilo a waje ɗaya, ya rasa ina yake. Yau gobe ya buɗe wacce jam'iyyar, gobe yana can jam'iyyar, jibi yana wancan jam'iyyar, gata yana wancan jam'iyyar, ya rasa inda makomarsa take. So shawara na gare shi da mabiyansa, su gaya mai ya natsu, ya yi composing kansa, ya natsar da kansa, ya san cewa akwai manya a gabansa. Dole ne akwai masu faɗawa faɗa aji. Ko ya kai Najeriya akwai masu ita, akwai masu faɗa aji. So dole ya yi haƙuri ya fuskanci wannan, ya natsu, ya sani. In ya natsu ya sani, zai ci moriyarta. Amma in dai zai tafi a wannan garagaran ne, to ba inda zai je. Sai dai ya bi yana ta ansan kuɗaɗe, yana amfani da su kuma wayanda ba su da alƙibla, wanda ba su san menene ba ma wannan aƙidan sa wannan jan hullan, kaman yan secret society, su kuma su bi a hankali, su je su masu ƙoƙari dai su gina kansu. Amma aƙidan nan ba wata aƙidar kirki ba ce ba.
Na'am. To a honorable, baya ga wannan, idan mun tattauna kan batutuwa musamman ma guda biyu da abin shafi kwana 100, wanda kai a ganin ka kana ganin cewa wannan kwana 100 din APC ta ma manta cewa ta yi kwana 100, saboda ba wani abin da ta zo ta tabuka, ta zo ta gani, musamman harkokin tsaro. Idan ka kalli harkan tsaro zuwa yanzu, sannan kuma ka dubi maganan shi wato Sunusi Lamido Sunusi da yake magana a daina zargin shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, duk wani laifi a daura shugaban kasa Muhammadu Buhari, domin a gwamnatin da ta gabata komai ya taɓarɓare, shi Tinubu kawai ya zo ya hau kai ne. Amma ko kuma yan adawa kuna ganin cewa duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su.
To wai lokacin da Buhari ya zo 2015, ba zagin Goodluck ake cewa ya taɓarɓarar da tattalin arziki, ya yi wannan, Ya yi sha'anin tsaro, ya yi komai, ya yi wannan ba?
Sha'anin tsaro.
Me amfanin kai ka ce za ka iya karanta wannan littafin a baka, alhalin ka san ba za ka iya karanta ba? Me amfani? Me abin nan ɗinka? Me achievement ɗinka a ciki? A ce yau ga ƙur'ani ma an baka ƙur'ani, kai ka ce a baka ƙur'ani za ka karanta, kuma ka san kai ba za ka iya karanta ba, me amfanin shi? Ba kunyata kanka za ka yi ba? Gwanda ka yi haƙuri, ka yi shiru, ka ƙyale ƙur'anin gefe ɗaya, ko ka ƙyale littafin gefe ɗaya. In ka san ba za ka iya ba, me ya kawo ka ka ce kai za ka iya? Tinubu cewa ya yi a inauguration speech ɗinsa, cewa ya yi shi ya yi alkawarin zai iya, kuma shi ya ce zai yi, kuma ko menene aka ya faru a Najeriya a kan shi ne, shi ne saboda shi ya ce zai yi, kuma ya tabbatar da zai yi. Yayin
To gashi yana kai.
In ka zo ka sayi gida rusheshe, haka za ka shiga ka zauna?
Dole akwai gyare-gyare da zan yi.
Ba ka zauna ba ka ce ai wancan ne wanda ya zauna a gidan, ko kuma da ka saya haka ka da shi a rushe, shi yasa kai ma kake zaune a ciki a rushe. Dole ka zo gida ka da shi a rushe, dole ka yi ƙoƙari, menene ya kamata? Filoli zan same in fara ɗaga shi.
Ko ma ba a rushe ba.
ko kuma Eh, shi din ne ai. Zan yi adjusting din filoli ne in same, a'a, wane katanga ne ta faɗi, ya zan yi ta da ita, zan gyara ta ne, a'a, plaster ne ya fashe zan gyara. Duka sai ka yi wannan analysis din, ka gani, ka duba cost din shi, implication ɗinsa da komai tukunna kafin ka zo ma ka san da wannan. Najeriya yanzu ta wuce ƙarfin wai a ce wai mutum ya zo wai bai san mai waye na bai san Najeriya ba a zamanin nan da muke. Ƙarya ne. A lokacin da Buhari ya zo, ana ta mutane an yaudare mu, an ce ai bai san Najeriya ba, yana tunanin Najeriya a 1983 ne, waye waye waye. Ta yaya a digital world ɗin nan da muke, komai na nan a tafin hannunka, ka ce baka san abin da ke shiga Najeriya ba yake fita, baka san yadda ƙasar Najeriya take ba? Ta yaya?
To.
Shi yasa na gaya maka, na ce maka farko daga zaɓe zuwa rantsarwa, daga faɗin sakamakon zaɓe zuwa rantsarwa, wata nawa ne? Wata 3 ko?
Wata 3.
Wata 3 baka da plan. Kafin ka ce za ka yi takaran kujera kaza, kana da
tunaninka da
blueprint ɗinka, kana da abun da ya kamata ka yi, kana tunanin ga abubuwan da ya kamata in ka ci za ka yi. Farkon watan ka ɗaya na a ofis, kana tunanin za ka yi achieving kaza, ko farkon satin ka ɗaya kana tunanin za ka yi achieving abu kaza. Duk wannan akwai su a rubuce. Ya kamata ka yi su, ka yi documenting, ka ajiye. In ya so ba za ka iya tunawa ba ne ba, sai a kawo maka littafin a buɗe maka.
Lallai dai
Mun ce kaza, rana kaza za mu yi abu kaza, rana lokaci kaza za mu yi kaza.
ko mun yi alkawari lokacin yaƙin neman zaɓe a waje kaza.
Za mu yi kaza, za mu yi kaza. Sai ka fara pinpointing, kana delivery abin da ya kamata a kai kenan. Amma ba wai za ka zo Naja'atu ana ta ganin laifinta, ana ta zaginta da ta ce wai ta je ta same shi a London, sun yi magana cewa me blueprint din Arewa, menene kake so ka yi wa Arewa? Ya ce shi bai da wani blueprint. Ta zo tana faɗa, aka yi ta ca akan ta, kai ta zazzaginta. Yanzu yan Arewa kun gani, kun ga blueprint din rubuce ɓoro-ɓoro a cikin goshinku, ɗaya bayan ɗaya.
Lallai dai ka.
Kuna gani. Saboda haka wanda suka zagi Naja'atu sai su je su nemi afuwanta, su nemi gafaranta. Laifi an riga an yi, an shiga kuma one chance. Allah Ubangiji ya fitar da mu.
Na'am, to a honorable, baya ga taɓarɓarar tattalin arziki da kuma sha'anin tsaro, a mu dawo wannan rana ta ranar Laraba ɗin nan, yau 6 ga watan Satumba, inda a yanzu haka ake can ake ta sauraron bangarori da dama domin yanke wannan hukunci wanda aka gabatarwa kotu dangane da kalubalantar nasarar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban kasa. Abin da zai ba mutane mamaki, gwamnoni da dama sun halarci wannan zama, kuma shi shugaban kasan ma baya ma Najeriya, yana wato Delhi, babban birnin ƙasar India, domin halartar wani taro na manyan ƙasashe guda 20 masu ƙarfin tattalin, wato a abin shafi masana'antu da dai makamantansu. Shin idan ka bibiyi wannan zama zuwa yau, me ka kalla kuma me ka fahimta, me kake jin cewar komai zai iya faruwa a ciki?
Me amfanin tafiyansa ce India?
Ya je shi taro ne, gayyata ya Narendra Modi ne ya gayyace shi.
Wai?
Narendra Modi, shugaban ƙasar India.
Shi ya gayyace shi.
Shi ya gayyace shi, wanda kuma dama Najeriya ma bata ma cikin son wa'annan ƙasashen.
To, da Najeriya na ciki. Daga baya ne ta fita. Ai da ana Najeriya na zuwa. Ina gan daga lokacin ko lokacin Yar'Adua, ina gani muna cikin wannan. Daga baya ne, lokacin Abacha zan ce. Lokacin Abacha, duk da mulkin soja ne, akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninmu da India. Amma tun daga Obasanjo, hawan Obasanjo shine ya juya mu, ya mai da mu alƙiblan ɓangaren Yahudawan nan. Inda ya je shi ma ya sai da mu a jikinsu. Da ya sai da mu, sauran ma da suka zo sai suka ci gaba da farauta a kanmu, suka ci gaba. So Zuwan shi bai da amfani. Rashin amfanin zuwansa shine gidanka na kamawa da wuta, ka tashi ka tafi wani waje, me za ka je ka fahimta a wajen?
To yana da kyakkyawan shaidu wanda suka ya bari din za su iya kashe masa wutar ne.
Wasu waye za su kashe mai wuta?
Ga mataimakinsa yana na gida.
Mataimaki yanzu ba gansa sun kwashe jiki, inda suke damuwansu shine wannan wajen. Shi kotu ko?
Na'am.
Ai ba ga sunan ba, dukan sun zo sun zauna a wajen ba, suna tsare suna kallo ba.
Eh.
Hadda da shi Ribadu yana yin shi ma yana wajen.
Na'am.
Duka wai sun je sun abina. So akwai abubuwa da dama wanda ya kamata ka duba tukuna. Ka je ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki. Najeriya na daga cikin ƙarfin tattalin arzikin?
Ba ta daga ciki, amma akwai yiwuwar ta shiga.
Za ta koma Brexit kenan.
Na'am.
Ikon Allah. Wato dai an gangaren ya zo gudun abin da yake yi a mai shi da ya je ya yi negotiating kenan, saboda kada a mai juyin mulki.
Na'am.
Juyin mulki yake gudu.
To.
A ya ga abin da ya faru a Niger, a Gabon da sauransu. So yanzu shine shi ma ya ruga ya je ya shiga cikin Brexit din domin a yi abin.
Kana da ya je ne mafaka ne?
Mafaka ya je nema kenan, ai ba wai tattalin arziki ya je ba, ya je neman mafaka kenan.
To amma an gan shi da manya-manyan shahararrun 'yan kasuwa na Najeriya, su Aliko Dangote, su Bayo Onanuga, su Wale Adenuga, su abin da shafi a Abdulsamad Isyaku Rabiu, ga su nan da yawa.
Wa'annan kan ai daman gasashen zuwan su ne. Ba ka hana su zuwa wannan tarurrukan. 'Yan kasuwa ne.
Na'am.
Shahararren 'yan kasuwa ne a duniya, don sun je wajen ba wani abu ba ne ba. Shi ne dai da bai riga ya saka tuban gina Najeriyan ba, shi zuwan shi ne matsala. Baka saka tuban gina na ƙasar ka ba, ka je duba ƙasar wani.
To.
Me amfanin wannan?
To amma me gamsuwarka da yadda abubuwan suke wakana a kotu daga zuwan shi mataimakin shugaban ƙasa da zuwan shi wannan alkali, waɗannan jagoran wadda alkalai guda biyar da su yanke wannan hukunci a yau, sannan kuma da yadda dai abubuwa suke wakana, da yadda aka ta karanto, wato aka dinga kawo tsarabe-tsarabe na turanci na cewar an tsarin kaza ne na kundin tsarin mulki na shari'a na kaza, an saki layi sakan layi section kaza da kaza.
Ai duk abin da za su faɗa sun riga sun rubuce. In ka duba ai confidence ɗin alƙalin za ka duba, wato jajircewansa a wajen karantawa. In kai judgment ne aka ce kai drafting ɗin wani ɗan rubutu game da tsarin gidan nan na gidan jaridan nan, kai za ka iya rubutawa. In kai ka rubuta kana karantawa, kowaye ya kalle ka ya san cewa eh, wannan ya san abin da ya rubuta, kuma shi ya rubuta ya karanta.
Kuma shi ya rubuta.
Kai yanzu daga kallon joji ɗin da yake karantawa, daga kallon fiskansa da yadda yake karantawan, kaga alaman annuri ko kuma wani shauƙi da yake jin cewa daga shi ne hannunsu ne suka rubuta wannan report ɗin suke bayyanar da shi a ƙasar nan.
Kana nufi akwai tursasawa kenan?
Ai daga gani kana gani, ai abun a fili yake. Ka duba fiskan mutum yana karatun abu. Yanzu kamar ni yanzu da ke bayanin nan, ai ka gani a cikin shauƙi da walwala da jin daɗi nake bayanin nan.
Na'am.
Amma shi in ka duba, in kai ka rubuta abu kana karantawa, kai ma za ka rinka jin wannan shauƙin, kana jin daɗi kana karantawa, saboda ka san dokokin da suka yi nan.
Da ƙarfin gwiwanka.
Yawa. To amma a wannan a yadda take bayani, in ka duba za ka ga akwai kaman tsoro, akwai fargaba, akwai kuma rashin jin daɗi a wannan bayanan da yake yi na wajen karantawan. Yana dai faɗa ne domin abin da aka rubuto aka bashi kenan.
To.
Ai a ƙa'idan constitution ɗin ya faɗa baka takara waje, baka takaran kujera
biyu a lokaci ɗaya.
Guda. Sun yi ko ba su yi ba?
To lalle dai kam.
Mataimakin ya yi, yana neman sanatansa, yana vice president. Haka ne?
Abin da ya ci kujeran shugaba, ya so ya ci kujeran shugaban majalisar dattawa.
Dattawa. Ai abin da ya sa aka dawo aka yi karfa karfa aka dawo da shi Ahmed Lawan, saboda in har Wannan dokan ta ci Ahmed Lawan, to ta ci su.
Na'am, kaga hikimar da aka yi kenan.
Hikima kenan da aka yi karfa karfa. Shi kuma wancan daman da aka cika shi da kuɗi, sai aka tura shi waje ya tafiyarsa. Ka ta sake jinsa? Ana can Dubai, an bashi gida, an bashi kuɗaɗe, ya koma ya zauna. Shi yasa electorate ko masu dangwala ƙuri'a, ku kiyaye, ku rinka sanin mutanen ku na gaskiya waɗanda ya kamata ku yi da su. Wasu bogi ne, wasu dodorido suke zuwa su yi muku, su ku ga kamar mutanen gaskiya ne, sai kun kai su sai ku tattar da su, ashe hotuna ne.
Subhanallah, to lalle dai kam.
To ka ji abin da ya faru.
Na'am, to amma honorable, ka gamsu da yanda ko da misali hujjoji da ake ta kawowa a wajen da kuma yadda aka kori kara ita PM ne ko menene take da su, aka kori karanta wajen kalubalantan kawo shi shugaban, wato mataimakin shugaban kasa a lokacin da aka canza sunansa da Bello Masari, Aminu Masari, Bello Masari na jihar Katsina, wanda aka zo aka canza daga baki ɗaya. Shin ka yarda da yadda aka karanto aka kuma yi watsi da wannan karar?
To shi yasa na gaya maka, su sun yi shi ne a base a yadda suke so.
Kana ganin shiryayyen abu ne kenan ko me?
Abin da shi ne na gaya maka ai. Judges ɗin nan, su Festus Keyamo, su waye sunan wannan na da Fashola. Sun riga sun drafting musu yadda za su yi da yadda za su karanta. Shi ne aka kai wa judges din, aka ce to gashi ko karanta ga yadda. Ba dai suna zargin mu akan abu kaza, abu kaza, abu kaza ba. To mun juya wannan dokan, maimakon ta kalli gabas sai ta koma ta kalli yamma.
Saboda ƙasa kenan.
Yawwa, so kuma ta kalli sama sai ta koma tana kallon ƙasa. So mun juya ta, mun karanta ta ta haka, haka za ku karanta ta, ku ƙyale su. Wannan ma za ku karanta ta ta haka, ku ƙyale su, haka za a tafi.
Wannan duk zargi ne.
Ba wani zancen zargi, ba wani zancen zargi. Ai shi in kana maganan constitution, rubuce yake da suka yi ko?
Kwarai da gaske.
Kuma in har za a bi tsarin constitution din, kai ka san cewa sun tafi.
To amma idan ka ɗauki wannan abun, kana ganin ma'ana hukuncin da ya kamata a yi rusawa ya kamata ko a sake zaɓe ko kuma a ɗauka a ce ga wanda ya ci zaɓe kake nufi?
A ƙa'ida ya kamata in har shari'an gaskiya za a yi, cewa za a yi in an duba a inda ake tunanin overvoting ya yi, ko kuma aka duba aka irga ƙuri'u, aka gane ƙuri'un sun yi, ƙuri'un na wata jam'iyyar tafi na wani, aka tabbatar da sahihancinsu, to shine za a yi wannan. A nan ne za a ce to an yi wane kaza shi ya ci zaɓe. So a yanzu ƙalubalantan da muke yi, muna ƙalubalantan akan sahihancin zaɓen da sauran na'urorin da suka yi amfani da shi na zaɓen, da kuma yanayin yadda waɗansu 'yan takaran suka yi emerging a takaran har da suka ci zaɓen. Shine irin na mataimakin shugaban ƙasan, da yadda aka yi amfani da card reader ba daidai ba, da yadda aka zo wajen transmitting ɗin electoral abin nan ɗin ba daidai ba. So shine muke ake kalubalanta. So based on that, in ka duba, so the only thing INEC da kotu da za ta yi, to ta fuskanci akwai matsaloli da yawa, kamar yadda INEC ɗin ta tabbatar da ta samu kurakurai da yawa. To tunda an samu kurakurai, an rushe zaɓen. An saka nan da wata 2 ko 3 za a sake sabon zaɓe. Ba zancen yaƙin neman zaɓe, ba wani zancen abin nan, zancen ranar zaɓen ne za a sake sakawa. Sai a ɗauko interim government sai a saka. Shi Tinubu da sauran makarabansa dole su kwashe su fita daga ofis. Sai a saka a je a sake zaɓe.
Abin da ya kamata kenan.
Abin da ya kamata kenan.
To amma ya kake kallon 'yan Najeriya suke kallon shi wannan zaɓe, daga yadda kake waya da mutane da kuma yadda kake karantawa a shafin yanar gizo, tunda ana yada wannan abun ta kafafen sada zumunta da kuma kafafen yada labarai?
In dai sake zaɓen za a yi, sake zaɓe, kai ma ka sani cewa in dai sake sahihancin zaɓen za a yi a sake, To, APC za ta iya zuwa na bakwai.
To.
Ai a zaɓe.
Na bakwai kamar yaya?
Eh, za ta iya zuwa na bakwai, saboda kaga a cikin akwai su AA, akwai PDP, akwai su Labour Party, akwai
Ga su APGA, ga su SDP, ga su PRP,
SDP, ga AA, ga su ADC, ga su nan.
ADC. Ga NNPP.
Yawa, so ina kyautata zaton in na ce zuwa na shida, na bakwai APC za ta iya zuwa, ba laifi ba ne ba, kuma ina gwada da zaton.
To amma honorable, me ka fahimta dangane da wato wani kalami da shi shugaban kasa ya taɓa yi a kwanakin baya, lokacin da ake tabbatun magana, ce kar a kuskura a yadda a rusa wannan zaɓe ɗin? Sannan kuma ya yi wani kalami na cewa ko da za a sake yin zaɓe, sai dai a sake tsakaninsa da ita jam'iyyar PDP. Me wa'annan kalamai suke nunawa?
Eh, daman ai irin wannan zaɓe, constitutionally, in abin da ake nufi, in aka yi rusa zaɓe.
Akwai alaman karya ne da ko kuma bai hango waɗannan kalamai?
A wannan lokacin ya riga ya hango warwas zai faɗi, ya hango cewa kotu za ta cinye shi, saboda akwai kurakuran a fili. Shi yasa na ce maka ai dodorido aka yi yanzu, waɗanda suka yi typing bayanin daban, suka kawo wa alƙalin su faɗa daban. Alƙalin su kawai an sa su a cikin akan kujera ce mai zafi yanzu, wanda al'ummar Najeriya kuma za su ga laifinsu, kuma ba laifinsu ba ne ba. Dole ne ya sa su, kamar kai ne a zuwa saka maka bakin bindiga a baya, a ce maka ka zagiwa ne kaza.
A tursasa ne.
Tirsasa ka dole sai ka yi. To yanzu suna wannan matsayin suke yanzu yau ɗin nan. Ko ku faɗa, ko kuma kun san ko kun faɗa ko ba ku faɗa ba, in kuka yi wasa mu za mu muku kaza.
Amma honorable, abin da yake ba mutane mamaki da kuma wato rashin sanin ina aka dosa, jam'iyyar APC tana ikirarin ita ta lashe wannan, ta ita take da nasara. Jam'iyyar PDP kuna ikirarin cewar ku kuke da nasara. Jam'iyyar Labour Party ita ma tana ikirarin ita ce da nasara. To wa yake da gaskiya a ciki?
To waye Labour Party ga kullun dariya suke bani ne. Ta ya za ka ce kai kake da nasara?
Ai suna da gadaran sun samu a kaso 25 a cikin kwarar birnin tarayya Abuja.
To cikin kwarin birnin tarayya Abuja nan ne kaɗai ake neman kaso 25?
Ba nan kaɗai ba ne.
Sauran jihohin fa sun samu?
Ba su samu ba.
Ai in ka ce ana magana, an ce akwai ana son ka samu two third ko?
Na'am.
Ake so ka samu kashi 2 cikin 3 na zaɓe. To sun samu?
Ba su kawo ba.
Ai ba ka sa su cikin lissafi. In an za a ce za a sake zaɓe, an rushe zaɓe, za a sake zaɓe, ba wai daman duka jam'iyyun ne za su dawo da su ba. Wannan da na ce maka APC za ta iya zuwa na bakwai ko na shida, ina maka masana a ce wai a ce general election ne za a tafi gabaki ɗaya, ba rerun ba. Rerun daman an ce za a take rerun, jam'iyya na ɗaya da na biyu ne za su je rerun. Yawwa, na ɗaya na biyu shine za su je rerun.
To ba magana Labour Party.
wanda na uku Kan da sauran su kan daman Sallame su.
Duk an sallame su. Na'am.
Yawwa.
To wannan haka yake. A wani rubu ina ga lokaci da zamu dan je wata rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kunjin da muke tattaunawa tare da Honorable Aminu Muhammad Makko, wanda yake mai fashin baki da shari'a kan al'amuran siyasa, inda kuka ji muka tattauna wasu muhimman batutuwa kama da abin da ya shafi kwanaki 100 na ita wannan gwamnati ta jam'iyyar APC, sannan kuma da maganan abin shafi tattalin arziki da tsaro na ƙasa, da kuma abin shafi jam'iyyar nan ta NNPP, musamman ma game da shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da yanda jam'iyya ta ce tana nan tare da shi ko ko ta dakatar da batun koransa da dai makamantansu, inda ya gangaro da mu har zuwa batun maganan da ake ta yi a yau, wato a Laraba 20 da wato 6 ga watan Satumba, ranar da aka sanya domin yanke hukunci dangane da tabbatar da ita wannan, wato tabbatar da jam'iyyar APC a matsayin wanda ta lashe, ta yi nasarar zaɓen nan. Komi yana iya faruwa. Akwai abin da zai iya cewa zai iya cin wannan kujera din, ana iya wato kotu za ta iya rushe wannan, wato wannan zaɓe din. Kotu za ta iya cewa a maimaita wannan zaɓe din. Kotu za ta iya cewa a'a, a maimaita wasu wurare, kamar yadda shi honorable ya faɗa. Amma yanzu za mu ɗan je wata rabin lokaci game da ganin ya me yake wakana, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka karanto muku wasu labarai da suke wakana, wanda har zuwa yanzu dai ba a kai ga yanke wannan hukunci ba. Ana ta dai ta karance karance da zatsube zatsuben abin shafi turanci manya manya, inda ake ta maganganu, ake ta cewar wannan doka, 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 doka. To duk dai ga sunan. A yanzu kan barkamu da dawowa, shirin zai ci gaba inda muke tare da Honorable Aminu Muhammad Mako. Honorable, barka da dawowa.
Yawa, barkan.
To alhamdulillah, har zuwa yanzu dai gashi ba kai ga yanke wannan hukunci ba, ana ta turka turka. Shin tun safe ake yin abu ɗaya, wanda abun nan kuma an jima ana kan karantan wannan abubuwa da tattara hujjoji da bayanai da jin dukkanin waɗannan, me ya kawo yasa ake ta jan kafa dangane da kai ƙarshe ga wannan bayyana hukunci kai tsaye?
Kamar yadda na gaya maka ne, ka san rubuce-rubucen ne yana da damuwoyi kala-kala. In kai ka rubuta rubutu, za ka ke faɗansa, ba zai baka damuwan karanta shi ba, kuma ba zai baka wani tunanin shiga wani yanayi ba.
Na'am, tunda kai ka karanta dama ka san me ka rubuta.
Kai ka rubuta abun Kai kuka zauna kuka ƙayyade ku biyar ɗin nan, inda su biyar ne alƙalin ko? Suka zauna, to kowa ya kawo verdict ɗinsa, an kawo daman kai the last one ɗin, huɗu sun kawo, to kai ne the last one ɗin, kai ne za a jira, kai za ka yi bayani. Ba mamaki biyu sun kawo sun ce APC ta ci, biyu sun kawo sun ce PDP ta ci, ko kuma ɗaya ta ce APC ta ci, ɗaya ta ce Labour Party ta ci, biyu sun ce APC suka ta ci. Kaga automatically a nan wajen Akwai turkaɗe a ƙasa.
akwai turka.
So yanzu kai ne ka rage ka faɗa.
Cikon na biyar.
Yawwa, cikon na biyar. In ka ce APC ne ta ci, kaga kana biyu, kuna biyu da PDP, Labour Party an cire ta. So a nan ne kuma za a sake ta wata turkaniya a tsakiya, a sake komawa a je break, a sake zama. To fa ya za a yi, ya za a yi in muka ce wannan ta tafi, wannan gaje ku, ya za mu yi? Nan ne sasanci za a rinka shiga ana fita, a jena a jena. Ai an je break ya kai sau biyu, sau biyu na.
Lalle an je hutu, lalle sosai.
To haka abun yake. So turkaniyan ne, wayannan sun jajirce suna cewa wannan gaskiya ne, wannan ne za mu faɗa, ba wannan ba, wannan ba daidai ba ne ba. To abin da ke kawo tsaiko kenan a wajen faɗan shari'a. A ƙa'idan shari'a na faɗa nan, na ce bai kamata a ce ba ma wai za ana da case a ƙasa har a rantsar da wanda ake da case da shi ba a riga an yi clearing ɗin case ba. A tsara, a gyara kundin tsarin mulkin shari'a na ƙasar nan. In aka yi zaɓe, kafin a rantsar da mutum ko ma menene, in wanke shi ne an wanke shi, in ma nullifying din election din ne an yi nullifying.
Daga ran da aka ce mutum ya ci zaɓen, akwai korafe-korafe.
Kada ya wuce aƙalla wata guda an gama case. Wata guda an gama case, an kori komai. Za a iya. Ba wai ba za a iya ba, amma ɗaukan lokaci yanzu aƙalla ya kai kusan kwana 200 ana abu ɗaya.
Na'am, sama da kwana 100.
Sama daga kusan 200.
Daga cin zaɓe zuwa yanzu ya kai.
daga cin zaɓe To ka gani ba amfanin wannan. So shi yasa na ce a tsaya a duba a rinka yin yadda ya kamata. So wannan turka-turkan da ake yi nan dole ne check and balances ne ake ƙoƙarin yi na interest ɗin wasu da suke kawowa. So dole a yi ƙoƙarin a ga ya za a yi danne wannan, ya za a yi a danne wannan, ya za a goge wannan, wa'annan na turka-turka na ja, a'a wannan shine namu, a'a wannan shine gaskiya. To haka sai a yi ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana abun cikin sauƙi.
Amin ya Allah.
Ba tare da wani hayaniya ba, ba tare da wani tashin hankali ba, don tashin hankali ba zai kai mu ko ina ba, illa iyaka ya ƙara jefa mu cikin masifa.
Na'am, to baya ga haka Honorable, idan muka dawo muka kalli yanda manya-manyan kusoshi na jam'iyyar APC ɗin da wasu gwamnoni suka cika wannan kotu din, Menene hikimar zuwa wannan kotu da yawa haka, ko kuma kana ganin sun je ne domin mara ma wato shi shugaban kasa baya a matsayin wato shi mataimakin shugaban kasa baya, tunda sun je ne suna wakiltar shi shugaban kasa?
Yan koro ne yayi.
To.
Ka san shi daman dan koro ko ba a gayyace shi ba yana zuwa.
Na'am.
Yawwa, kaman a ce yau ana suna ne gidanka, to dan koro ko ka gayyace shi ko ba gayyace shi ba za ka shi. So shi su ne su ba ruwansu, kawai za su je ne, kawai sun je abin da ake kira turance eye service.
Na'am.
Eye service, a je dai a ce an ga ai wani ma ya zo ya cika waje.
Cika wuri.
So wani ma ya zo, gwamna kaza ya zo, a'a defense minister ya zo, a'a abinan security advisor ya zo shi ma. So domin su ƙara tsoratar da alƙalin, su tabbatar da gwamnatin ne gaba ɗayanta take gabansu.
To.
In yanzu ta suka yi deciding cewa an rushe zaɓen, so wayannan ba a san inda yadda za su yi da su ba. Kamar kai ne a ɗauke ka wurga ka tsakiyan namun daji a tsakiya, to ya za ka yi?
Lallai ne gaske.
Ko kuma zaki a ɗauke shi a ajiye shi tsakiyan kuraye 20 ko 10. Kasan kura babu fitinannen dabba da yake da irin shi. Zaki ma tsoron shi yake yi.
Ƙwarai da gaske.
So irin shi.
Na'am. To idan muka kalli duka waɗannan, baya ga wannan mun ga ya kalli batun maganin yajin aiki da yanzu ƙungiyar kwadago take wanda ya shafi wutar lantarki da wasu kamfanoni har da bankuna ma, wasu bankuna su ma dai sun goyi bayan wannan abu da dai makamantansu, wanda wasu na ganin cewa duk an kirkiri wannan abun domin a karkatar da hankalin 'yan Najeriya ne dangane da wannan shari'a da dai wasu kowa yana faɗan iya bakinsa da jajircewa, wanda ita Labour din tana cewa tana yin abun nan ne don kashin kanta ba dai don wani abu ba.
To ai abin in ka duba Labour ma ta kasu gida biyu yanzu.
To.
Ai yajin aikin akwai wanda suka yadda da shi, akwai wanda ba su yadda da shi ba.
Akwai ita wannan ƙungiyar UTC ma ta ma fita.
Yawwa. So a ita wato kuskuren da nake faɗa kullum, kafin ko yi abu, kafin ka faɗi abu ko kafin ka ce za ka yi abu, ka san menene zai biyo baya, ka san menene illan shi, menene ke abin nan shi. Su kaga yanzu Labour tun jiya suke, especially ɓangaren wutan lantarki, tun jiya suke yajin aiki, sun hana mutane wuta. To ban san amfanin tafiyansu a wannan gaba ba, amma wani lokacin akan iya cewa daman ba yau aka saba irin wannan ba. Duk lokacin da aka zo shari'a, ana shari'a gab da za a yanke hukunci, sai Labour Party ta ƙirƙiro wannan ko wannan yajin aikin Ko zanga-zanga, domin a kawarwar mutane hankalinsu daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza.
ko zanga-zanga.
Ko kuna fuskantar nan ne, ba wannan kuke fuskanta ba. Wato akwai wani abu da ake cewa divide and rule, divide and rule. Abin nan ɗin lugogin leadership. So abin da shugabannin Najeriya suke amfani da shi kenan, sai su yi divide and rule. Yanzu kaga sun janye a cikin Labour ma akwai wanda suke tare da su, akwai wanda ba sa tare da su. So kaga sun raba kawunansu, kaga sun rage musu ƙarfi. Sun yi ƙoƙari sun yi achieving, Labour Party ta fitar da ɗan takara, ta suna kotu yanzu. Yanzu ita ma rage mata ƙarfi aka yi, ba ƙara mata ƙarfi aka yi ba. So da haka da haka suke bi daɗe da daɗe har su kai ga inda za su gurguntar da Labour Party gaba ɗaya. Labour Union ta tabbata ba daman ba ta aikin komai.
Na to a ƙarshe, menene matsayarka dangane da wannan shari'a din, kuma menene kiranka ga 'yan Najeriya?
To a matsaya na
Kafin ka amsa wannan tambaya din, mu leƙa jihar ka Gombe a cikin minti 1, inda shi Sanata Danjuma Goje ya yi nasara akan shi wato dan takarar wato a majalisar, wato dan takarar wato a majalisar dattijai, a Abubakar Aliyu daga wato mai wakiltar Gombe ta Tsakiya, inda shi Danjuma Goje din ya yi nasara a kotu. Wannan nasara din da kuma waɗannan ababe din ka haɗa su.
To a wancan shari'ar tasu ta Gombe, to ba zan iya ce maka ma daman ni na san ana shari'ar nan gaskiya.
To kwata-kwata ma.
Saboda Akwai abubuwa da dama da suke tafiya haka, kuma duka kusan abu ɗaya ne. Shi na farko, Sanata Muhammad Danjuma Goje, na san shi a jam'iyyar APC yake. Bai shigo jam'iyyar wata PDP ba. Yana jam'iyyarsa ta APC ne, a can ya sai fom ɗinsa ya kome. Kafin in bar jam'iyyar APC, na same shi, tunda shi muna da kyakkyawan alaƙa da shi, kuma muna shawarwari na fahimta. Duk wani abin da ya shige min duhu, na kan same shi a matsayin shi uba, yakan bani shawara. Lokacin da zan fita, na same shi, mun tattauna, duk da bai so fita na ba. Amma ƙashin kaina da yadda na ga cewa tafiyar take, ce mai ba zan iya tsayawa ba. Na tafi. Tsakanin a lokacin da muka je primaries, tabbas na ga ballot paper da aka ce wai sunansa ya bayyana a ballot paper na senator na primaries. Na gani, ni ma kaina abin ya ban mamaki. Ka san komai yakan faru a siyasa. So wannan ba wani abu ba ne ba tsakanin. Yawwa.
To, a ƙarshe mu daldale saboda lokaci.
Wannan harkan kuma zaɓen nan da muke da ake sauraro, muna kyautata zaton insha Allahu, in gaskiya ce za a yi, insha Allahu Allah zai ba mu nasara. Shawara na ga 'yan Najeriya, su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu, a ci gaba da addu'a.
Na'am, to lalle.
In ma an murɗe mu, insha Allahu nan da shekara 4 da mai yawancin kwana, kamar yau da gobe ne.
Kwarai da gaske.
So mu ci gaba da addu'a, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi, Allah ya kawo mana mafita a cikin wannan ƙasa ta.
To, wannan haka yake. Wani muna godiya. Masu kallon mu duka duka anan za mu tattare, wato a ina mu ina mu gaba, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. A za ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda za mu ci gaba da kawo muku ababen da suke wakana a kotu dangane da abubuwan da suke ta faruwa da kuma yadda za hukuncin kotun za ta kasance. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah, sannan na shirya na kuma gabatar, nake mana fatan mu tara da ku a wani mako idan Allah ya kai mu. Sai kuma bakon namu, Honorable Aminu Muhammad Makko, matashin dan siyasa kuma mai fashin baki da shari'a kan al'amarin yau da kullum, tare da fatan zamu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.